To gashi nan kamar yadda kuke gani, duk da a ƙarshen bidiyo ɗin da G Fresh ya ce kada a kawo maganar Sadiya Haruna, saboda wannan bidiyo ana magana ne akan matan da suke bin mazajen wasu mazajen duk da suna da aure. To shine dai ya ce ko ma menene kar a saka Sadiya, saboda duk da haka kuma 'yan comment section sun saka Sadiya, saboda sun ce ai ita ma lokacin da ta koma gidan baban Khadija tana fita tare da shi, lokacin tana waye waye tana tare da shi. Amma dai to ko ma menene, gashi nan kuna ganin comments daban-daban, kuma an ce haka yana faruwa. Me za ku ce? Za ku ji daga bakin, za ku ji abin da ake faɗa dai haka nan. Wannan comment na farko ke cewa bana goyon bayan haka, amma maza su suke jawo mata haka. Maza ba sa ba mata kulawar da ya kamata bayan sun aure su, ba sa musu magana mai daɗi. Soyayya da tattali, sai dai ki ga yana yi wa wata a waje wadda ma watakila bata kai ki ba. In ba a samu mai tsoron Allah ba, sai ta ce ita ma za ta rama, wato za ta rama abin da mijinta yake mata kenan. Wani lokaci kina da miji amma sai ya fi 6 months bai saurare ki ba a shimfiɗa. In ma zai kula ki, to zai zo ne kamar yana raping ɗinki, kamar ya samu jaka, babu lallaɓawa, babu wasa, baya tunanin biya miki buƙata, sai dai ya biya wa kansa. Don Allah ku yi tunani, zuciya ba ta da ƙashi. In har ta samu wanda zai lallaba ta da kalamai masu daɗi da sanyaya zuciya, kuma zai mata duk yadda take so, in ba mai tsananin tsoron Allah ba ce, dole ta kauce hanya. Ta karasa da cewa don haka maza, don Allah ku gyara. Comment na ƙarshe kamar wani bature ne, gashi nan ya ce, "Definitely that is what is happening now. May Allah help us." Wato abin da yake faruwa kenan a yanzu, Allah dai ya taimaka mana baki ɗaya, amin. To bari na saka muku ku ji abin da ake magana a kai, kuma don Allah maza da mata ga baki ɗaya kowa ya gyara. Zan saka muku a kuna saurara, kuma zan dinga saka comments daban-daban kuna karantawa. Abin nan yana faruwa ko baya faruwa a naku tunanin, me za ku ce?